Ah, Larai, na gajiya. Lafiya ƙalau. Hajiya tana ci?
Ku zauna, tana ci. Bari in kira ta.
To. Habiba, kin ga nan ne ban su Kabir.
Wani Kabir?
Kabir da muka yi da shi muna tahowa kan hanya.
Wanda ka ba mu muka gaisa da shi.
Shi.
Allah sarki, yanzu yana ina ne?
Kin san rabona da shi ina tunanin tun da muka gama secondary school. Shi sai ya samu admission a Oxford.
Allah ya samu adanshin su.
So ban sani ba ko ya gama karatun ne ko bai gama ba, ko ya aiki ya samu ne. Don wannan gidan da ke gani, shi ya turo da kuɗi ma a gina wa mahaifiyarsa.
Allah sarki. Allah ya sa albarka.
Allah, idan gaskiya Kabir tsakanina da shi yanzu tun muna abokai. Ke yanzu ya mun fi abokantaka ma yanzu ya zama 'yan uwantaka. Wallahi. To Allah ya sa mu adanshin sa. Ya gidan Bilal?
Lafiya. Lafiya. Wannan ba wace ce?
Habiba kenan.
Ikon Allah, Habiba sannu ko? Da wannan mana ya. Ya gida? Ya makaranta? Sannu? Ya aiki ya yi?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ita ce wacce zan aura insha Allah.
Lallai kin yi sa'an miji. Habibu mutum ne mai kirki ga kuma yawan zumunci. Ga shi duk da cewa abokin shi baya gari, amma kowane lokaci yana zuwa ya gaishe ni. Yana da siffan mutane na ƙwarai. Ki riƙe shi da hannu biyu da amana. Za ki ji daɗin mijinki.
Kun yi waya da Kabir ne?
Ya ce zai zo bikin na.
To Allah ya kawo shi lafiya.
Amin.
Allah ya kawo shi lafiya.
Amin. An sa ranar auren ne?
Eh to gaskiya Hajiya har yanzu dai ba tsaye da rana.
Habiba, ya aka yi?
Kunya take ji Hajiya. Wai saboda ita tana jin kunya ba ta iya faɗa a gida cewa a sa rana.
Kai ba sai ka tura a saka ba?
Ba komai Hajiya, za a san yadda za a yi insha Allah.
Allah ya nuna mana.
To Hajiya, mu za mu tafi.
To za ku tafi? Ina so. Ina so.
La, ya yi kin haɗa ne.
Lallai wannan mata tana cikin daula. Wai ni ya suke ma da Habib ɗin ne?
A wai da Habib? Wallahi kawai dai ɗanta ne abokin Habib. Shi yake karatu a Turai, shi da yake aiko masa da abin duniya.
Baban abokinsa.
Gaskiya yaya, wannan mayafin yana da kyau, gaskiya ni sai kin ba mayafin.
Ki ma daina wani yana da kyau, ki zaɓi ɗaya daga cikin turare ki bani mayafi na.
Haba, ni yanzu zan tafi unguwa. Ke Habiba ki je ki tattara wanke-wanken nan ki. Ke kuma ki shara, ku yi kafin in dawo.
To shi ke. Ba ki bani ba.
Zan ba ki
Shi kenan. Ki dawo sai kin dawo. Ni ma ina samu ba.
To sai me nan ba za ki bani ba. Na ma roƙon ki ne. Amma fa ni Sakina gaskiya na fi son shara.
Wai ma, tashi je ki wanke wanke. Kullum haka dama kike min ki ce wani shara.
Yarinyar nan kin koyi wani rashin kunya ne ko? Ki gama, ina nan zuwa gurin wanke wanken ki gani in na yi. Lallai, shafa kenan.
Dama ke nake ta jira. Ɗauko ki zauna.
Ya aka yi? Na baba?
Babu, wallahi ta fita.
Gani ba zama na zo yi ba, sauri nake saboda da Abubakar muka zo, yana jira na a waje, za mu je siyan kayan lefe.
Shafa, ina wuni?
Lallai. Allah ya sa mu a danshin ku.
Ke ba baki da mutunci.
Kamar ya ba da mutunci, Shafa? Ba maganan ba da mutunci ba ne. Wallahi wani abu ne ke damuna. Da shi nake kwana, da shi nake tashi. Na rasa ta ina zan bullo wa al'amarin nan.
Na mene?
Maganan Habib mana. Yanzu dan Allah ki dubi al'amuran ku ke da Abubakar. Abin sha'awa. Shi yake kai ki anguwa ya dawo ya ɗauke ki. Komai a tsaftace a cikin farin ciki. Amma kar ki so ki ga ɗazu yanda muka sha wahala da mu je anguwa. Ranar da mu je gurin maman abokinsa Kabir. Wallahi tallahi muka gama shan wahala a bakin titin nan. Daga an ga wannan ta zo ta wuce da mijinta a cikin mota gwanin sha'awa, sai in ga waccan ta zo ta wuce, duk masu hali dai. Ina ta gani akan hanya. Na gama shan wahalar nan, ina dawowa aka sani wanke wanke. Ko na yi auren haka dan tabbata.
To ai dama tun farko ke kika ci zaki biye wa soyayya. Mutum ya zo miki yana kwambo da boko, bai da ko sisi a aljihunsa, kika ce kin ji kin gani. To gashi nan tun ba auren ba kin fara gane kuranki.
Maganan tonan asiri wani wake da laifi duk ya ƙare. Yanzu dai kawai magana shine ta ina za a bullo ma al'amarin nan, menene mafita?
Ni babu abin da zan iya yi yanzu, sai dai taimako ɗaya da zan miki, zan raka ki gurin wannan malamin na babata.
Malamin baba ki wanne kenan?
Wannan malamin da ya min aiki akan Abubakar.
Oke, na gane shi.
To wajen shi ya kamata na kai ki ya mana bincike akan wannan abin, saboda shi zai gaya mana me ya kamata mu yi.
Yawwa Shafa, don Allah yaushe za mu?
Gaskiya yanzu yamma ta yi, sai dai za mu bari sai gobe da safe zan zo mu je.
Allah ya kai mu, Allah ya kai mu goben nan, Shafa. Gaskiya na gode.
Ni bari in tafi.
Mu je mana an ga motar da Abubakar ya wannan ya canza.
Waje.
Habib dogo ne baki?
Eh, haka kamannin sa yake, malam.
Yana da niyyar barin aiki a inda yake yanzu ko?
Eh, haka ne malam. Dan ma har ya ma cika takarda na neman aiki, amma bai riƙe ya samu ba to.
Wace ce Sakina kuma?
Kanwata ce malam, lafiya?
Ga wani abu nan yana yawo a kanta.
Malam, me zai faru da ita? Kamar me?
Ba a bayyana mana ba tukuna. Habib yana da wani ɗan uwa a nesa ne?
Gaskiya ban sani ba.
To kwanan nan dai zai yi wani bako daga nesa, wanda shi wannan bakon makusanci ne a wajensa.
Bako? Eh, akwai wani, amma amininsa ne, ba ɗan uwansa ba. Da ya ce zai zo bikin in an tashi.
Zai zo muku da alheri a damansa, sharri a hagunsa, rikici a gabansa, kwanciyar hankali a bayansa. Cikin ku duk wanda ya faɗa abin da bai dace da shi ba zai sha wahala. Wanda ya faɗa abin da ya dace da shi kuwa zai samu sakamako mai kyau.
To malam.